Abba Galadima da kuma Kilishi sun saka Mai Martaba a cikin wani hali. Wannan shi ne sanadiyyar da ya sa ya kwanta a gadon asibiti a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. Inda a yanzu haka dai Kilishi ta sa Abba Galadima ya ƙi zama cikin ƙoshin lafiya tare da matar tashi wato Sumayya. Inda a yanzu haka dai Kilishi ta yi furucin cewa ba za ta taɓa barin Sumayya ta zauna lafiya a cikin wannan gida ba, sakamakon cewa ba gidansu ba ne. Haka zalika ma ba za a ɗauko musu 'yar talakawa ba. Wacce a wannan furuci ya yi wa matuƙar Sumayya jin ciwo a rai, irin yanayin wulaƙancin da take karɓa da kuma irin takaicin da take shaƙa a wannan gida. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Sumayya take roƙon Abba Galadima da ya sake ta ta koma cikin ahalinta, tunda dai an hana ta ganin ahalinta gaba ɗaya. Inda a yanzu haka dai Abba Galadima ya yi matuƙar nuna ɓacin ransa da damuwarsa da kuma yin irin abubuwan da ake yi wa Sumayya. Amma a yanzu a hankali a hankali Sumayya ta fara samun waɗanda suke goya mata baya a cikin wannan gida. Kilishi dai ta kusa ta dawo ita kaɗai, inda a yayin da Abba Galadima ya hukunta waɗanda suka so su ci mutuncin wato ƙawar Sumayya Ruƙayya. A yanzu haka dai Kilishi ta yi mamakin hukuncin da aka yi wa su Waziri da kuma sauran waɗanda ta tura domin su wulaƙanta Sumayya, su wulaƙanta ƙawar Sumayya wato Ruƙayya. Kilishi ba ta taɓa tunanin Abba Galadima zai aikata wannan ɗanyen aiki ba. To amma a yanzu haka dai hukunci ya je wajen Mai Martaba. A yanzu dai Mai Martaba yana kwance a gadon asibiti domin tabbacin cewa ya kamata a ce an bar wannan abubuwan haka domin jikin Mai Martaba. A yanzu haka dai Mai Martaba yana tsaka da gadon asibiti inda yake shirin yanke hukunci a wannan masarauta. Shin waye zai gaji wannan masarauta? Abba Galadima shi zai gaji wannan masarauta ko kuma Kilishi ita za ta gaji wannan masarauta? Daɗin daɗawa dai kuma kun san cewa mace dai ba ta mulki. To da dai mace tana mulki za a iya cewa Kilishi za ta iya samun wannan mulki. Amma kash, mace kuma ba ta mulki yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Abba Galadima zai samu wannan karagar mulki. Duk da dai Kilishi tana sama da Abba Galadima, amma kuma abubuwan da take yi mai ba ta kyautawa sabida ba ta mutunta kanta. Haka zalika Abba Galadima shi ma ba zai mutunta ta ba. Zai mata a rashin mutunci da kuma duk wasu abubuwa da ya kamata a duk lokacin da ta taɓa mai iyalinsa wato Sumayya. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, to da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku saurara, ku dakata, ku ji irin batutuwan da muka zo muku da shi na cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina.